Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Madam ta ce, wa ya aike ki, wa ya saka ki ki masa magana? Nafisa, na fa fara gajiya da wannan halin naki. Ke ma kin san idan mace ta yi ɗan tafiya ba ta gida namiji, ɗokinta yake yi kamar ta yi tafiyar shekara ne. Ta ce, madam, abin ne da ban haushi wallahi, tun jiya fa sai yanzu suka sauko ƙasa. Ji irin kuɗin da muka kai Kebbin nan fa, duk akan shegiyar nan ta dawo, maimakon in ga sauyi sai ya ɓacin rai. A ɓangare na na shirya mai abin karyawa, wannan duk yana daga cikin huɗubar da na samu wurin Mama Tani, har da daɗewa ban fito ba da na yi daga gurin shi ɗin. Sai da ya gama shiri ya sauko, ganin ban kawo mai abin karyawa ba ya sa shi ya biyo fat ɗina, nan na zauna da shi muka karya ina jin shi da ɗan hira. Ya ɓata lokacin shi a gurina. Yana fitowa ta wani kafe shi da ido sai gani na fito ɗakin ɗauke da kes ɗin shi a hannuna. Tare muka jera zuwa waje sai da motar shi ya bar gurin na juya na shiga ciki. Barci na sosai sai bayan sallah na fito falon gidan na zauna tare da kunna TV. Bayan na sa Laraba ta gyara min falon don wurin kamar tun da muka yi tafiya ba a gyara shi ba. Suna ɗaya gefen zaune na ce Samira ta miƙo min remote na canza channel muka yi. Na kai mana MBC 2 muna kallon fim. Can na rage sautin TV na danna kiran layin shi ya ɗauka. Hira muka yi sosai da shi. Don hankalinta na gurinmu tana jin kamar ta taso ta shaƙe ni a gurin take ji a ranta. Da gangan ne mata hakan ƙarshe kasa zama ta dan a falon. Ta shige ciki tare da kiran yaranta suka bar mu a gurin. Ba mu tashi ba sai yamma muka shige fat ɗina. Ni kaina canzawa da na yi a gidan cikin ɗan kwana biyun da na yi da dawowa yana burge ni don a sannu ina samun kulawa daga mai gidan ta yadda ban zata ba. Ashe gaskiyar Maryam da take faɗa min ciki bai sa ka rage komai gun miji sai dai ma ya ƙara muku farin ciki. Dan ni a wautana na ɗauka cikin da na yi saurin samu ba zai bar ni in yadda raina zai so ba. Ko samun kulawar mai gidan a kaina, ashe abin ba haka yake ba. Sai yanzu da na yi amfani da nasihar Mama Tani da ke faɗin idan ban dage ba, ba za su sarara min ba. Ba miji kulawa yana kawo shaƙuwa da yarda a tsakaninku, sai yanzu na ƙara yarda da wannan maganar don na gani a kaina. Son kulawar da nake nuna mai da yawan manne mai idan muna tare ya sa na fara zama kamar wata abokiyar shawararsa. Ko da ban je gurin shi ba shi da kansa zai zo fat ɗina mu daɗe muna hira da shi. Wanda hakan na sha kama su da Nafisa suna fitar haka akan haka ɗin. Na sha kama su da Nafisa suna fitina akan hakan. Duk da har yanzu ba wai fawarta ya ƙare a gidan ba ne, akwai ɗan shakkunta a tare da shi. Bana damuwa da hakan, ƙoƙarin kafa kaina nake a gare shi. Yanzu ma na dawo daga rakiyar shi ne zai tafi ofis, nan muka wuce su a falo zaune kamar kullum. Idan ina da girki hakan take min wanda na san ba zaman banza take a gurin ba. Zaman saka ido ne a kanmu. Ina shigowa ta ce karuwancin banza in dai namiji ne can muka fito. Mu ma takalman ya tsinke ban yarda na ƙyale ta ba. Na jiyo na ce ashe takalman naku dama tsoho ne kuka saka har dai ya tsinke ɗin. Me kike nufi da maganar ki? Na ce amsar maganar ki ce na baki. Ai daman tsohon kika kawo mai wanda mazan buzaye suka gama da shi, ashe shi yasa kika yi saurin ɗaukewa. Wa iyazu billahi. Nan na ga tijara iyayena sun sha zagi rana a haukace ta tashi kamar za ta duke ni. Sai ta zo kusa da ni kuma ko me take tunawa sai ta ɗan ja baya. Na ce ki yi naki ki bar na Allah, wannan kan ai haɗe wannan dai haɗin matuƙa raba takalmin kaza ba abin da zai sa shi tsinkewa da kike tunani. Yanzu muka fara wasa da ke a gidan nan. Idan kin faɗa min biyar sai na faɗa miki goma, don haka shege ka fasa da ni da ke. Na shige ɗakina na bar ta tana masifa. Ƙarshe na fito wanka sai ga kiran shi ya shigo min yana tambaya ta wai me kuma ya haɗa mu da Nafisa ne bayan fitar shi yanzu. Ta kira shi tana tashin hankali. Murmushi ne na ce yaya ka dai san halin matarka. Magana ta faɗa min na bata amsa shi ne ya zama tashin hankali. Ni na fita batunta ai tunda na bata amsa ai. Ni da ba kya dai ji ba dai kya ji. Ba kya fita zancenta. Wai na ce ai na fita ni kam tunda ban tsaya kula ta ba. Ya dai gama ɓaɓatun shi ya kashe wayar, na kalli wayar na ce wai in ji Yarabawa. Da yake ba abincin rana yake dawowa ci ba don haka na samu isasshen bacci na da kyau.
Da rana, sai bayan sallar la'asar na fito falo da Laraba muka zauna. Babu kowa a falon sai baby ita kaɗai a kwance falon tana tsala kuka kamar in share yarinya. Na daure na ce Laraba ta ɗauko min ita. Allah sarki, yarinya tana ƙara girma kanta ma yana ƙara wani irin gingiringim da shi. Ga wani ɗan molo da ya yi a gaba. Idan ka kalle ta sau ɗaya ba ka son ka ƙara kallon ta karo na biyu. Na duba ta yi kashi da amai, na ce Laraba ta duba yanyala ta ba ta yarinyar. Ta duba babu kowa a fat ɗin, yana a rufe, gashi tana kuka da alama abinci take so a bata. Dole Laraba ce na sa ta wanke mata kashin ta kawo min ita, shiru-shiru ba su dawo ba. Nan kiran AA ya shigo min muna waya yana jin kukan yarinyar ya ce Sadiya ce a gurinki? Na ce i. Yanzun na fito falo na same ta ita kaɗai a kwance tana kuka. Mun duba fat ɗin babu kowa, da alama ma yunwa take ji. Ta yi kashi an wanke mata sai dai ba abincinta a kusa. Ya ce ga shi nan zuwa yanzu. AA yana ƙoƙarin kula da yarinyar sosai don ya fi uwar kula da ita. Gaskiya in dai yana gida zai ɗauke ta su tafi fat ɗin shi. Amma uwar da wuya ka ga ta ɗauki Sadiya a jikinta. Ba a daɗe ba sai gashi ya shigo ɗauke da madarar da ake mata amfani. Yana zaune aka ba ta ta sha sai barci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kaɗa kai ya ce wannan wane irin rashin imani ne haka ga Nafisa. Na lura sam ba ta son yarinyar nan tunda aka haife ta haka nan. Take ƙyanƙyaminta, sai wani maganar banza wai an huhura mata ‘yarta ne. Domin likita ya ce mata namiji za ta haifa sai ga shi ta haifi macen wai musaka a cewarta. Laraba da ke gyara wa yarinyar kwanciya ta ce don Allah, da Allah take jayayya kenan. Kuma irin yaran nan in sun yi lafiya ai su ke zama wani abu wata rana. Ya miƙe yana faɗin ina hankalinta zai sa ta gane hakan, yanzu tana can wurin baƙin yawonta mara dalili. Daga haka ya haura sama sai da ya ɗan jima da shiga na miƙe na same shi a ɗaki. Yana kwance rigingine na ƙaraso na zauna a gaban shi. Ajiyar zuciya na ji ya sauke. Ɗan kwantawa na saman jikin shi tare da ƙoƙarin kawar mishi da tunanin shi wanda na san akan Nafisa ɗin yake yin shi. Na ce ba za ku koma wurin aiki kenan ba? Ya sake sauke ajiyar zuciya yana ɗora hannun shi a saman cikina ya ce ba na jin komawa. Na gama na yau sai dai gobe. Zan zauna in ga dawowar wannan mara mutuncin ne. Na ce haba, za ku yi halinku kuma kenan. Ka ƙyale ta tunda kun saba da hakan. Yawon nan na Nafisa ya kai min ko'ina. Ko aikin gwamnati take iyakarta kenan. Kai ko aiki take ai ba za ta kai haka ba dai. Ta saba ne tun farko babu hanawa a gurinta, amma da tun farko akwai dokar hakan a gidanka ba za ta yi ba ai. Yanzu ko abin wuyan yanzu kuwa da wuya tanƙwara ta zai yi a gurinka. Zan ko baki mamaki idan ba za ta iya zama gidan ba sai dai mu rabu wallahi. Ɗagawa ne daga jikin shi don jin kalaman shi da ya yi na ce haba yaya, kada kai fatan rabuwa da uwar 'ya'yanka. Dan abin ba zai dame ka ba sai gaba idan yara sun tasa babu uwarsu a cikin gidanka. Nan fitinar hakan ke tasowa. Ka saba haƙuri da abinka, ka yi haƙuri da abinka sai dai ka zama namiji a kan hakan. Ka nuna mata kai ke auren mu ba mu ke auren ka ba. Ka nuna kai ne mai gida a gidanka, shi ne nake ganin solution ɗin haka. Samad, amma ka san yau ba ranar girkin wannan ba ce da kuka shige ɗaki da ita haka. Da sauri na ɗago saman jikin shi sai dai shi hannun shi na saman cikina ɗin har lokacin. Kallon ta ne daga gani ko ɗaki bata shiga ba, dawowarta kenan ta ga motar shi. Ta san yana gidan ta hau sama. Malama, a koyi yin sallama idan za a shiga wuri. Kada ki zo ki samu ba daidai ba. Ta ce gidanku sun koya min sallama ɗin? Zama na gyara ta ce tashi ki fice daga ɗakin nan. Na ce ko ke ki fice min daga ɗakin nan ba. Na kalli agogo, ki ga lokaci idan kin iya, ƙarfe nawa yanzu? Ko kuma ƙwacen girkin da kika saba za ki min yanzu kuma. Ta ce an ƙi a kalla ɗin. Wai ƙoƙari kike ki janye min hankali zuwa gare ki, wai yarinya kin makara. Samad nawa ne, don haka ki je ki nemo mijinki. Ke ba ki ji kunyar faɗin maganar nan ba wai? Yaya Abdulsamad namu duka ne. Duka ne da naki, ni ke kaɗai da bai. Abdulsamad namu ne duka ba naki ba ne ke kaɗai. Da baƙin wannan haukar da kike yi ba don Allah ba, ki fice wa mutane daga ɗaki na faɗi. Na faɗi a dake. Muryar shi a dake daka mana tsawa ya ce ke ki fice mun nan tun ban ɓata miki rai ba. Gidan uban wa kika fito yanzu kin bar yarinya a wulaƙance ita kaɗai a gida? Wai Nafisa anya kina da ɓurɓushin imani a zuciyarki kuwa? Ta ce sai ka san min naka. Ina kake son in fita da wannan 'yar a haka in nuna a gari?
Ya ce lallai yanzu na ƙara tabbatar da ko ke wace ce. Na yarda ba ki da imani tunda har kina iya jayayya da hukuncin Allah akan abin da ya so gare mu. Ina jin sun kaure na miƙe tsam da zummar in bar musu ɗakin su ci kansu. Sai na ji ta ce duk munafikin da ya faɗa ma na tafi na bar ta, sai ya rungume ta ai. Dama me ya rage ba a yi mata ba? An riga da an shiga an fita tun tana ciki aka yi mata haka, sai ka ƙarasa abin da ya rage, ga ta nan na bar maki ita, babu inda zan fita da ita a dinga nuna ni. Kin san dai inda kika shiga aka hurhura miki ‘yarki. Ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiyarsa. Ai kowa dai ya ɗebo da zafi bakinsa. Ki bari ki ga ke ma abin da za ki haifa a cikin jikinki. Da yardar Allah sai kin haifi wanda ta fi wannan muni. Na ce Allah ya bani. Sai in rungumi abina da hannu biyu, wata rana sai ya bani mai kyau. Za ki gani da ni kike wasa a gidan nan. Na ce in ga alherin Allah a tare da ni. Dan ba ki yi kamar Allah ba. Ai ya ce wai Nafisa kina da hankali kuwa? ‘Yar uwar zaman ki kike wannan fatan haka? Ta ce ‘yar uwar zamana, ‘yar uwar zamana ina ‘yar uwar zaman ina ‘yar uwar zaman ka dai. Ai da ta yi min sharri ai ban ga ka ɗauki wani mataki ba a hakan. Ya ce me ta yi miki da zan ɗauki mataki a kanta? Ko ita ce mai bayarwa ba Allah ba, har kina iƙirarin sharri da bakinki a gabana kuma? Wallahi duk abin da ya samar min jinina nan gaba, ba zan bar ki a kan hakan ba don ki sani. Tun da kika yi iƙirarin hakan da bakinki. Oh, ashe ɗa ya fi ɗa ne? Tun ɗan bai zo duniya ba kana iƙirarin ɗaure ni? Ai ban san ɗa ya fi ɗa daɗi ba sai yanzu da ka nuna. Na ce ni ba abin da za ki iya min da yardar Ubangijina. Dan ga Allah na dogara ba ga wani ba. Ina faɗar haka na fice na bar su a ɗakin na fito rai ɓace zuwa ɗakina. Laraba na gani na haka duk ta damu. Ɗan zama na yi da ita gurin na miƙewa zuwa yin sallah. Ina idar da sallah na kira mamana ina faɗa mata abin da ta ce min ɗin. Mama ta ce da yardar Ubangiji lafiya za ki haihu mai albarka wanda za mu aika ita ba ta yi wacce za mu aika ita ba ta yi kamar Allah ba. Duk cika baki ne irin na wanda bai san Allah ba. Kada ki sa zancenta a rai ya dame ki, lafiya lau za ki haihu cikin hukuncin Ubangiji. Na ce to. Mama ta ce kira kakanki ki faɗa mai yadda kuka yi, ki ji me zai ce. Muna gama waya ban kira shi ba don gaskiya na tsorata. Ina gama waya na kira shi don gaskiya na tsorata zancen Nafisa don na san shu'uma ce tunda har ta furta za ta iya ɗin. Mun gaisa yana min wasan jika da kaka. Na ce Bado akwai matsala fa. Ya ce na sani ai tunda na ga kin kira ni. Murmushi dai na ce ai da ban da layinka ne ban kira ka. Ai da ban da layinka ne shi yasa ban kira ka ba. Ya ce to yaya akwai sauƙi da kika koma ɗin? Nan ko abin yana nan har yanzu. Na ce Bado akwai sauƙi sosai wallahi, tsakanina da mijina ba wannan yawan fitinan yanzu dai ita abokiyar zaman tawa ce. Nan dai na kora mishi halin da ake ciki na je dariya tare da faɗin Hadizatu kin yarda da Allah? Na ce ƙwarai Bado. Ya ce to ki sa yarda. Idan kika yarda da Allah kika kuma yi imani da shi ba abin da za ta aiko miki ya ƙara galaba a kanki insha Allahu. Ki kwantar da hankalinki ki dai ci gaba da yawaita addu'a da yawan sadaka da kyautatawa mabuƙata na ƙasa da ke insha Allahu duk abin da ta ɗauko a kanta zai koma idan ta mata kanta zai koma. Muka yi sallama da shi na kashe wayata sai da na yi isha'i na fito falo na samu Laraba zaune ita kaɗai. Cikin damuwa na ce mama ke kaɗai a nan zaune? Ta ce to uwar ɗakina banda zaman ba mu da wani aikin yi sai kallo ba kamar can da 'yan ayyukan wata rana har suka fi ƙarfina ba ne. Zama na ce an karɓo kayan guga wurin mai wanki nan? Ta ce an karɓo. Sai dai ya zo min da wani zance wai an yagi zaninki ta ƙasa. Jiya ba haka ya wanke shi ba. Na ce ikon Allah wata sabuwa kenan kuma. Zanina me za su yi da shi kuma? Ta ce sharri mana 'yar nan. Ai haka masu neman asiri suke da yawan surkullensu. Yanzu wani ƙaton mushrikin bokan ne na san ya buƙaci a kawo mai yankin zaninki. Na ce wallahi mama haka aka taɓa min kafin ki zo garin nan. Ban faɗa ma kowa ba sai Maryam da na nuna wa kayan. Sai ta ce in ce dai baki saka kayan ba. Na ce wallahi na saka. Ta ce ashe idan har Allah ya nuna ma sharri ka gani ga idonka ai sai ka yi taka tsantsan. Kin ga kwanaki kafin mu je garin nan naku. Na ce ta ce yanyala na samu tana kakkaɓe kafet ɗin ƙofar nan tana tara ƙasa. Tana tara ƙasar za ta zuba a cikin wani leda sai ga ni mun yi Mun yi rikici da ita, ban faɗa miki ba ne don gudun fitina, ba ki ga na ɗauke kafet ɗin a wurin ba. Na ce ikon Allah, wai duk akan in bar gidan nan suke wannan abin haka. Ta ce ko kina kasa ba, ba sharrin da ba za su iya yi wa ba. Allah dai ya tsare ya kare. Na ce amin. Mama, ɗauko zanin da aka yanka ɗin mu gani, na ce wa Laraba. Ta miƙe ta je ɗaukowa, sai ga AA ya shigo ɗakin yana faɗin min wai Abba ya ɗaga bikin Zainab sai gaba. Da sauri na ce mai subhanallah. Ya ce i, dalilin da ya bayar yana da kyau, kin san ta kusa ƙarasa karatunta. Kin san ta kusa ƙarasa karatunta, ya ce idan ta ƙarasa sai a yi. Ya wuto da ita nan gabaki ɗaya. Na ce Allah ya sa hakan ya fi zama alheri. Ai ni abin zai min daɗi, ga shi an fara faɗin dama ba zan tafi yanzun ba. Ya yi min daidai kenan. Ni dai ban san abin da ya sa yayana Yusuf ya daina zuwa gidan nan ba yanzu. Na tambaye shi. Kallo na ya yi zai yi magana, Laraba ta shigo ɗauke da kayan a hannunta. Ina gani na manta yana gurin, na ce wannan sabon kaya ne fa mama. Sai ya juya yana kallo, me ya faru? Ya ce. Na ce na kai wanki ne yanzu, mai wanki ne ya aiko min wai ya zo guga ya samu an yankar min zani na. Da mamaki ya ce yankar zani kuma? Me za a yi da shi idan an yanka ɗin? Laraba ba ta san sanda ta ba shi amsa ba da faɗin asiri mana Alhaji. Ya ce ta miƙo mai zanin, tana miƙa mai tare da nuna mai gurin da aka yanka ɗin. Fita ya yi da zanin a hannun shi, Laraba ta fice fat ɗin. Yana fita tana zaune a falo ya ce Nafisa, wa ya yanka wa Dida zaninta a gidan nan? Ta ce wannan ai tambayar banza ne, za ka zo ka sa ni a gaba kana tambaya ta wa ya yankar wa matarka zaninta. Kafin ya magana Ihsan ta ce Ammi ne Abbi tare da Yanyala muka je da Ammi. Ta tsare Yanyala ta yanka da suka aiki mai wanki. Dawo da kallon shi ya gurin Nafisa ɗin ya ce kin gani ‘yarki ta faɗi gaskiya. Za ki lalata min ‘ya da baƙin yawon asirinki ko har ita da kike zuwa. Har itan da kike zuwa. Ihsan kamar mai wasa ta ce Abbi, an kai wa wannan mutumin da bai da riga har ya shafa min wani abu a jikina ji kake ɗim ɗim. Uwar ta kai ma yarinyar duka sai da ta kife ƙasa daga saman kujerar. Yana ƙarasowa shi ma ya ɗauke ta da mari kau sai da ta duka, ya tallafo yarinyar yana rarrashinta. Ya ja hannunta suka tafi fat ɗin shi. A gaban Laraba aka yi komai, tana labarta min abin da ya faru, na ce Allah kenan. Da yake ban da amanarta ya fitar min da haƙƙina, Allah ya gani ina matuƙar son kayan nan. Ban ji ɗuriyar shi ba, hakan ya sa na fahimci yana cikin ɓacin rai. Sai da safe ya shigo fat ɗina yana faɗin shi zai fita. Shi zai fita. Nawa zanin yake ya biya ni? Na ce ka bar shi tunda ina da wasu dama. Cikin wanda ka saya min ne na lefe na ɗinka shi. Kuɗi ya fito da shi, ko da ban kalla ba na san kuɗin yana da yawa, ya ce ga shi in za a sami irinsa a nan sai ki saya a ƙara ɗinka miki kalar shi. Na ce da ka bar shi ai dan ba yau suka fara min haka ba a gidan nan. Karo na biyu kenan wallahi. Ya ce ga Ihsan ta faɗi yadda suka yi, wani gardama za ta yi min kuma. Har fa da ‘yata suka tafi gurin shirkarsu aka shafa mata wani abu. Bayan bokan ya mata tsirara wai da ita da Samira, duk jiya Ihsan ɗin ke faɗa min. Allah ya kyauta shi ne Allah ya kyauta shi ne kalar sharrinta, ko yanzu ɗin shi na ƙara maimaitawa a bakina. Ya fice, na ce Monday za mu koma school fa. Ya ji yana faɗin Monday ɗin nan mai zuwa? Na ce insha Allahu. Sai ya ɗan yi shiru ya ja tsaki tare da faɗin Allah ya kai mu, na ce amin. Komawa kake wa tsaki kuma? Ya ce no, na so kafin ki koma motocinmu sun zo ne, na akwai naki a ciki. Ba na son wannan tourist ɗin gare ki, kwanaki na ba da saƙo sai ba a samu wanda nake so ba. Na ce ai ba komai tunda ana kai ni ba wani matsala ba ne, duk lokacin da suka shigo sai a bani. Ya ce shi kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.